Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allah qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Allah ya kasafta muku halayenku a tsakaninku kamar yadda ya kasafta muku arzikinku a tsakaninku. Wa inna Allah yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah na ba da duniya ma wadda yake so da wadda baya so. Duk abin da ka gani a rayuwar duniya, in dai a duniya ake abin, to baya daga cikin alamar soyayya ko ƙauna daga Allah. Yadda Allah zai baka 'ya'ya, haka zai ba wa kafiri 'ya'ya. Yadda zai baka dukiya, yadda zai baka lafiya, yadda zai baka ji, yadda zai baka gani, dukkan abin da ya shafi rayuwar duniya, Annabi ya ce Allah na ba da shi ma wadda yake so, kuma na ba da shi ma wadda baya so. Wala yu'til iman illa man ahabba. Amma Allah bai ba da imani sai wanda yake so. A wata riwaya, wala yu'ti dina illa liman ahabba. Ba wadda Allah ke bashi addini sai wadda Allah ke tsananin sonsa. Faman a'tahu Allahu ad-din faqad ahabbahu. Duk wadda Allah ya bashi addini, Allah ya nuna mai ƙauna. Domin ta hanyar addini ake alaka da shi. Banda hanyar imani, banda hanyar addini, ba hanyar da za ka yi alaka da Allah. Banda hanyar imani, duk wanda Allah ya ɗora shi akan hanyar imani, to Allah ya ɗora shi akan hanyar da zai isa zuwa ga turba mafi alkhairi duniya da lahira. Ai shine wannan kabila Banu Asad, lokacin da suka zo suka musulunta, sai suke goranta wa musulmai, ko ma suke ganin kamar ai suna da falala akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda su ba su yaƙe shi ba, ba a yi rigima da su ba, suka zo suka musulunta. Yamunnuna alaika an aslamu.
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Allah ya ce yamunnuna alaika an aslamu, suna goranta maka, ma'ana suna ganin sun taimake ka, suna da wata falala a kanka, an aslamu, don sun musulunta. Kul, Allah ya ce ka ce musu la tamunnu alayya islamakum, kar ku goranta mini, kar ku nuna kuna da wata falala a kaina don kun musulunta. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Idan ma akwai gori ko bin bashi ko falala, to Allah ne ke bin ku bashin falala saboda ya shiryas da ku zuwa ga musulunci, in dai abin da kuke faɗi gaskiya ne. Jama'a mun fahimta? Idan mutum ya riƙe addini da kyau, to in ma akwai bin bashi, to Allah ne ke bin ka bashi saboda ya magana da katar. Haka ya faɗa a hadisul kudusi, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Idan da na farkonku ya ku bayina zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kun daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allahn cikinku, Allah ya ce ni ban ƙaru da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjar qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, ma naqasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce wannan ba zai taɓa iko na da komai ba.
Waɗannan gabobi guda biyu abin da suke nuna mana, duk yadda ka ga mutum ya tsantsanta addini, yana yi wa kansa ne. Duk yadda ka ga mutum ya fajirce, ya ƙi addini, yana yi wa kansa ne. In kuma Allah ya maka gam da katar da imani da tsayuwa akan addini, to in har akwai bashi, to Allah ne yake bin ka bashi. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Allah shi ke da falala a kanku saboda ya datar da ku zuwa ga imani. In dai abin da kuke faɗi gaskiya ne, to Allah shi ke bin ku bashi in ma ana bin bashi. Saboda haka a ce maka ai Alhaji wani ya gina babban masallaci, ya gina ne wa kansa. Za a je a raba ladan da mutanen anguwansu ne? Ba shi za a ba shi ladansa ba? In bai gina masallacin ba, ba za a gina masallaci ba? Shi alhajin da ya tashi masallatai nawa ya samu a garin su? Haka ne, in ka yi, kayi wa kanka. In ka ga dama kuɗin da za ka yi masallacin ka je ka sayi mota. Za a fasa gina masallaci ne? Idan ka cire ka yi aiki, ka yi ne wa kanka. To ka cire ka yi aikin ma taimakon ka Allah ya. Ba haka sabbai suka yi ba, masu kuɗinsu da talakawansu. Talakawan suka je suka koka abin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zahaba ahlud duthuri bil ujur, masu dukiya sun kwashe lada sun bar mu. Suka ce a ba mu mafita. Yusalluna kama nusalli, suna sallah yadda muke sallah, tare da su muke jami'i. Yasumuna kama nasum, tare da su muke azumi, komai tare da su muke. Su suna da dukiya da suke hidima wa addini da bayin Allah, mu ba mu da shi. Annabi ya ce to ku je ku riƙe tasbihi kaza, ku riƙe tahlili sadaka ne, ku riƙe takbiri sadaka ne, ku riƙe kaza sadaka ne, ku riƙe kaza sadaka ne. Annabi duk ya koya musu. Labari sai je kunnen masu kuɗi. Su ma suna ji he suka kama. Ha, da suka fito suka duk abin da suke yin masu kuɗin suna yi, sai suka koma suka samu Annabi, ya ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Annabi ya ce falala ce ta Allah da ke ba da ita ma wanda ya so. In Allah ya ba wa mutum dukiya kuma ya mishi ni'imar addini, to ya sha gabanka. To wannan taimakon addini da suke yi da dukiyar da har talakawan suka ce wa ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka da rarar dukiyarsu. To Annabi ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha, shi ma falala Allah ya musu. Kai aiki wa addini da dukiyar, shi ma taimakon ka Allah ya yi. Malam, a ce maka Ubangiji ya maka wannan sutura, Ubangiji ya maka wannan sutura na musulunci, kar ka yadda kai wasa da ita, kar ka yi wasa, wasa wasa banda wasa da addini, wasa wasa banda wasa da imani, wasa wasa banda wasa da addini, wasa wasa banda wasa da imani. Kar ka yadda duk rigimar da za ka yi a Najeriya daga nan zuwa shekara 50 ne. Ko kana Najeriya watakila ba daɗi za ka ji. Matsalar imani kuma na har abada ne, har abada ne, har ba shekara miliyan ba ne, ba shekara biliyan ba ne, har abada ne, har abada ne. Kar ka yadda abin da za ka yi a shekara 70 ya ɓata abin da za ka yi har abada. Maganar sadaka, maganar imani, maganar sallah, maganar azumi, maganar bin sunna zai taimake ka ne har abada, har abada. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya raba ganimar Hunaini. So ya ɗebi dukiya mai yawa ya raba ma waɗanda ake rarrashin zuciyarsu, musamman daga mutanen Makka da sauran waɗanda suke kewaye da Makka. Wannan sai ce a bashi raƙuma 100, wannan ya ce a bashi raƙuma 100 da abu kaza, wannan a bashi kaza. Bai juyo kan mutanen Madina ba. Sai waɗansu daga cikin matasa sai suka koma suna ƙorafi. Annabi ya kwashe duka dukiyar ya ba mu waɗancan mutanen, mu kuma ba a waiwaye mu ba.
Sai labari ya iske Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ce duka a taro aka taro. Yace ya ma'ashar al-ansar, alam ajidukum dullalan fahadakumullahu bi wa kuntum mutafarriqin fa'allafakumullahu bi. Yace ya ku mutanen Madina, me kuma ya saura, me ya saura da Allah bai muku ba? Kuna turba ta bata, sanadiyya na Ubangiji ya shiryas da ku. To bayan an shiryas da ku kuma me ya saura? Yace musu me ya saura? Kanku arabe kun fashe, ga yaƙe-yaƙe wadda babu dalili a kansu. Yau Ubangiji ya haɗa ku inuwa ɗaya a ƙarƙashin imani da musulunci. Yau ba abin da kuke sai tare. Ce kuma me ya saura? Ya ma'ashar al'ansar, Annabi ya ce ya ku mutanen Madina, a wajattum fi anfusikum ya ma'ashar al'ansar fi lu'a'atin min ad-dunya ta'allaftu biha qauman liyuslimu. Yace ashe kun ji zafi a ranku akan wannan kaskantaccen abinda na ba ma waɗannan mutane don na rarrashi zuciyarsu akan musulunci, sabbin musulunta. Yace ashe abin ya muku ba ku ji daɗi ba. A wajattum fi anfusikum ya ma'ashar al'ansar. Yace ashe kun ji ciwon abin a ranku, fi lu'a'atin min ad-dunya, wannan kaskantaccen abin rayuwar duniya, ta'allaftu biha qauman liyuslimu, wadda na ba ma waɗansu mutane don na rarrashi zuciyansu su zaunu a musulunci. A falatar zauna wa wakaltukum ila imanikum, ku kuma na wakilta ku zuwa ga imaninku. Na san ko da raƙumi ko da dukiya ko ba dukiya, ko kun kafa a musulunci. Afala tarzauna ya ma'ashar al-ansar an yadhhaba an-nasu bishati wal ba'ir wa tarji'una bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi rihalikum. Yace yanzu rabon da nayi ba ku gamsu ba, ba ku gamsu da shi ba. Mu ba wa mutane raƙuma da awaki su koma garinsu, ku kuma ku koma da manzan Allah garinku. Yace kason bai ba, duk sai suka fashe da kuka suka ce yayi. Yace ai wancan raƙumi 100 muka bashi, zai koma gida da raƙuma, kai kuma da Annabi da ka koma gida. Yace ashe kason bai muku ba? Suka ce kaso yayi. Yayi ko bai ba? Yayi.